Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Shirin da ke ko zuwa muku a koyaushe ta cikin wannan shirin tasha ta mai tarin albarka Africa TV 3 don gabatar da bayanai da suka shafi ayoyin Alkur'ani ko mawdu'a daga cikin Alkur'ani, a kuma yi fashin baki dangane da ma'anoni na wannan ayoyi ko aya ko maudu'in da aka ɗauko don ya zama na an rayu da Alkur'ani a rayu a duniya ta yi kyau, lahira ma ta yi kyau insha Allah ta'ala. Kamar kullum, kamar koyaushe, muna tare da babban malamu Dr. Aminu Ismail Kabara da yake ba da dama don ya shigo ya ba da wannan gudunmuwa. Akan kalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To kamar yadda shirin namu ya saba, mukan idan har muka ɗauko wani sabon maudu'i, malam yakan ba mu maudu'i kuma mu ga me zai ce ko me za a ce kuma wata matashiya za a ba mu dangane da wannan maudu'i ɗin.
Na'am. To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
A yau maudu'in da muke ƙoƙarin dubawa, wanda kuma a cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, yana da kyau ya zama mun taɓa wani janibi wanda yake shi ma mai muhimmanci a rayuwarmu da Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Wannan shine alkasbul halal, ma'ana mutum ya nemi halaliyarsa.
Na'am.
Ma'ana ya nemi halaliya, neman halal, neman halal. Matashiyar ayar da muke gani wato za ta yi daidai da wannan maudu'in shine faɗin Allah maɗaukin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard.
Na'am. Na'am.
Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ma'ana ya ku waɗanda suka yi imani, ku ciyar ko ku ɓatar daga abin da yake halal ne daga cikin abin da kuka nemo. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa, wato shuka kenan da sauransu.
Na'am. Na'am.
To wannan ita ce matashiyar kuma maudu'in da muke so mu bayani kenan akai.
Allah saka da alkhairi wa muna godiya musamman wannan wata mai alfarma da ake ciki, wata kai mai albarka na Ramadana, wato a ce an samu dukiya ta halal a nema
Na'am. Na'am. Na'am.
mutum ya dan wata ne da ake ciyarwa kamar yadda malam mana matashiya, to amma kuma ciyarwar ya zama na cewa daga abu mai kyau ba gurɓatacce ba.
Eh, gaskiya ne. Abu mai kyau. Yauwa.
Na ma'ana mai kyau ɗin wanda Allah ya yarda da shi yake ya halatta mutum ya nema kuma da abin.
Mai kyau kuma shine halal.
To akramakallah, akan buɗe mana da bayani dangane ta'arifi ko bayanin malamai dangane da maudu'in da aka ɗauko.
Oho. To idan muka ce
To yanzu idan aka ce kasbul halal,
yauwa neman kalmomin za ka ga cewa a bayyane suke.
neman yawwa yawwa yawwa.
Amma abin da ake nufi da nema a nan wajen alkasb ɗin shine neman arziki.
Na'am.
Ba wai kuɗi ba, in aka ce arziki ba kuɗi ba ne. Arziki duk abin da yake za ka abin da amfana da shi.
Na'am.
To abin da ake nufi da shi arziki kenan. Don haka arziki ya haɗa da duk wani abu wanda yake mutum zai dawo masa da amfani. Wannan shine arziki. Ma'ana neman arziki shine alkasb ɗin.
Arziki.
An fi min tayyibati ma kasabtum ɗin, ma'ana ka mutum ya nemi abin da yake zai nemo zai kawo masa amfani ko kuma wani rabo.
To kamar da Bahaushe yake cewa neman na kai.
Eh, neman na kai. To wajen neman na kai ɗin ya zama kuma halal ne wajen neman.
Na'am. Na'am.
Wajen neman nasa ya zama halal yake nema.
Halal.
Eh, kada ya zama neman na kai kaɗai.
Na'am.
A'a, ya zama neman na kai amma ya zama halal.
Na'am.
Yauwa.
Na'am.
Hanyar neman ma ta zama halal. To dan za mu zo in Allah ya yarda duk abin da ya sa muke ta kai kawo waɗannan dabaibayin saboda za mu kawo waɗannan wato hanyoyin ne.
Eh, ƙwarai. Na'am. Na'am.
Eh.
To wannan kasb ɗin shine neman arzikin.
Eh, shine neman arziki. Da haka idan aka ce ba malamai ba su faɗi wani wato saɓanin wannan kalmar ba, kasancewar wato in aka ce nema ko abin nan sananne ne. Babu wani istilahi ko wani abu wanda za a ce ya ba. A'a, sai dai abin da mutum zai zama ya neme shi, ya misali ya lalube, ya yi lalubansa in ya san cewa zai kawo masa amfani ko kuma zai kawo masa wani rabo ko kuma abin nan kamar dai da mutum zai nemi dukiya.
To me kamar misali, me kenan misali in aka ce almal da ake faɗa da kuma arziki da ka faɗa, kamar da bambanci kenan ko kuma suna tare?
Ok to. Aha, eh, akwai bambanci mana, akwai bambanci.
Na'am.
Yauwa aka ce almal Ai kaga mal abin da yake ka mallake shi kenan.
Na'am.
Ma'ana dukiya. Dukiya abin da duk abin nan ka mallaka na duk wani abu da kake magana. Shi yasa waɗansu Eh, ba tsaba kuɗi ba.
Ba wai sai tsaba kuɗi ba. Na'am.
Ai a wajen Laraba ma aka ce almal.
Eh.
Shine a asalinsa shine abin da ka mallake shi na tsaba, kamar zahab da fidda kenan.
Na'am.
Ma'ana zinariya da kuma azurfa.
Eh.
Sannan kuma sai ya dawo ba iya wannan tsabar ba, duk abin da za ka iya ajiyarsa, ka taskace shi, ka ɓoye ko ka ajiye, ko duk abin da za ka iya mallakarsa na waɗansu abubuwa kamar dabbobi misali.
Na'am.
Amma wajen Laraba da yawa idan ma suka ce mal, abin da suke nufi me? Raƙuma.
Au.
Yawwa.
To, su ne mal a gurinsu.
Wannan wajen masu Eh, su ne mal. Ai ma'ana ba za ka kai ƙololuwa ba, musamman a da baya can. A ce baka da raƙuma kaza baka, kamar misali Fulaninmu ne misali, a ce mutum ya mallaki shanu.
Shanu, a ce garkensa nawa.
Shanu garke kaza ko kuma adadi kaza. Kaga wannan shine mal a wurinsu idan suka ambace shi.
Na'am.
Amma duk wani abu da zaka kawo musu wanda yake ba wannan ba, su wannan kawai abin nan ba sa ƙirga shi.
Su wannan ba
To saboda haka da yawa su a wurinsu, su kuma abin da Laraba suka fi mu'amala da shi a cikin dabbobi su ne abin nan raƙuma. Shi yasa sai suke kiransu dukiya.
Raƙuma. Su kuma manoma sai su ce kamar rumbun ka nawa.
Yawwa, rumbunka nawa, rumbunka nawa.
Ƙwarai kuwa. To na'am.
Kuma wannan mal ɗin Allah Maɗaukakin sarki lokacin da yake ambatansa a cikin littafinsa mai girma, rayuwa muke da Alƙur'ani.
Eh. Na'am. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Me yake kiransa? Yana kiransa khair.
To.
Alkhairi da muke gani.
Gaskiya ne.
Eh, saboda dukiya alkhairi ce.
Wa ma tunfiqu min khairin.
Yawwa, ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da za ku ciyar na abu wanda yake na dukiya kenan ake nufi.
Na'am.
To wa inna Allaha bihi alim.
Na'am.
Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan.
Ahadakum in taraka khairan. Na'am.
Ma'ana an wajabta muku idan lokacin da mutum, ayar wasiya kenan.
Arziki an dukiya, na'am. Na'am.
Idan mutum ya bar dukiya.
Khairan.
Ya bar dukiya ita ce mal. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam yana da matuƙar son dukiya.
Gaskiya ne.
Kowa yana so.
Kowa yana son kuɗi.
Shine wato hibbuna al-mala hubban jamman din ai. Yawwa, to wa innahu li hubbil khairi la shadid.
Na'am.
Kaga ya ambace shi da suna me? Khair.
Na'am.
Saboda me? Abin da yasa Allah madaukin sarki kira shi da alheri, saboda mutane suna ƙirga wanda ma'ana dukiya, wanda mai dukiya a cikin su cewa lallai yana cike da alheri.
Au. Hai, ya salamu.
Su ma a tsakanin su mutane, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske. Ai wane na cikin nasha-nasha.
Suna ƙirga shi a matsayin yana cikin alheri nasha nasha ko wani abu mai kama da haka.
Na'am.
To wannan a wajen malaman wato harshe kenan da waye da sauransu.
To dukiya kenan.
Amma a wajen malamai waɗanda yake kamar malaman da suke kula da bayani akan dukiya ɗin, kamar malaman fiƙihu kenan, za mu ga cewa su a wajensu dukiya in aka ce almal, duk wani abu wanda yake ɗabi'a ka take karkata zuwa ka same shi, to dukiya ce.
Duk wani abu da ɗabi'a take karkata zuwa ka same shi.
Eh, wanda ɗabi'arka take karkata zuwa ka same shi.
To.
Kamar a ce kana buƙatar gida, kana buƙatar mota, kana buƙatar watakila abin nan gona, kana buƙatar wato ka samu dabbobi da za ka yi kiwo, dabbobin kiwo da sauransu. To duk dukiya ce. Duk wani abu wanda yake ɗabi'arka za ta karkata ta samu wannan abun, ko ka tara ka ce misali ai ya kamata ka yi ka mallaki kaza, ka mallaki kaza, to wannan mal ne.
Na'am. Sunansa dukiya. Na'am.
Sannan kuma za a iya ba da shi ko a iya hana shi. Ma'ana za ka iya bayarwa ko ka hana. To wannan eh, to wannan shine ake abin nan.
Ma'ana ka mallaka dai. To.
Sannan kuma za ka iya ajiyarsa saboda lokacin buƙata.
Na'am. Na'am. Shi ma duk dukiya ne.
Wannan shine dukiya.
Na'am.
Kaga kenan in dai sai dai za ka iya ajiyarsa. Sai suka fitar da abubuwa waɗanda yake amfani ne su ake yi ziriyan da su. Su sun fitar da shi baya cikin dukiya. Yanzu misali, abin nan in ka kama haya, kaga ai baka mallaki gidan ba, amma ka mallaki me?
Ba abu ka mallaka.
Amfanin gidan, amfanin gidan.
Amfanin gidan. Na'am.
Su ba sa kiran wannan dukiya. Ma'ana ba dukiya ba ce su a wurinsu.
Na'am.
Da haka baka zama ka mallaki dukiya ba. Wannan wajen malaman Hanafiya kenan.
Ko mutum ya hau mota haya,
Eh.
Ko ka hau motar haya, ai baka mallaki motar ba, amma ka mallaki amfaninta.
Yawwa, kaga ba taka bace ba.
To wannan ba dukiya bace a wurinsu su.
Amfaninta a lokacin nan. Na'am, ba dukiya ba, na'am.
Amma su malamai, jumhurin malamai wanda yake ba malaman Hanafiya ba, sai suka ce a'a, duk wani abu da yake da kima a wurin mutane kuma za ka iya amfana da shi. Kaga su sai suka shigar da amfanin.
Yayi faɗi, na'am.
Eh, a kan hanyar da aka saba, to wannan dukiya ce.
Na'am.
Don haka kaga bayanin su yana da faɗi sosai.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Wani abin wato za ka ga wataran suna yin, ana samun irin wannan saɓanin, kuma akwai wato maganganu da yawa a ƙarƙashin waɗannan maganganu, a kan ƙarƙashin wannan.
Na'am.
Dan akwai abin da yake misali za ka iya mallakarsa amma ba za ka iya ganinsa ba kuma. Kuma za ka mallake shi kuma dukiya ce. Ka mallake shi amma ido ba zai iya ganin su.
Hai.
A ɓoye yake.
Na'am.
Ka ga irin wannan.
Kamar
Yawwa. Kamar misali iskar gas da muke zuwa muna siyowa. In ya fita ba za ka ga iskar ba kuma, amma kana nema.
Gaskiya ne. Ba ka taɓa ganin ta ba.
Yanzu yana ƙarewa za ka je a yi layi a ciko.
Har layi ake, ƙwarai. Ko gashi nan ma sai ƙara tsada yake.
Eh, tare da cewa inda za ka buɗe gas ɗin fita zai.
Fita zai, ba ka gan shi ba.
Kaga ba amfani kuma. Baka amfana da shi ba kenan.
Saboda haka duk wannan dukiya ne.
Saboda haka yana ɓoye ɗin a lokacin yake zama dukiya, yana yi maka aiki a ɓoye.
A ɓoye.
A ɓoye yake maka aiki.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, na'am, shine.
Duk waɗannan wato suna cikin abin da ake kira dukiya.
Wannan dukiya ce. Dukiya ce.
Na'am, Allah saka da alkhairi.
Eh.
To, na san za su aje musulunci me ya ce dangane da dukiya, amma dai lokaci ya ɗaga mana hannu, za mu je hutun rabin lokaci ƙwarai da gaske.
To lokaci yayi.
Ina ga in mun dawo sai mu ɗora insha Allah daga wannan gaba. Da fatan masu kallon mu da sauraron masu kasance tare da Africa TV 3 don gabatar da wannan ci gaba da wannan shiri namu na rayuwa da Alƙur'ani. Allah wa salatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci cikin shirin mu na rayuwa da Alƙur'ani. Kamar in ba manta ba muna cikin maudu'i na wato neman halal. Dukiya, malam kana mana bayani dangane da ita dukiya.
Na'am, na'am.
Sai dai kafin mu tafi hutun rabin lokaci na tambaya dangane da shin musulunci me ce dangane da dukiya.
Haka ne. Ma'ana yadda shi musulunci yana kallon dukiya ne a matsayin kada ka zaci cewa wannan dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka maka kai ka mallake ta. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya mallake ta.
Okay.
Yawwa, shi ne abin da musulunci na farko da za mu gane.
Tana dai hannunka.
Kawai dai aro aka baka.
Na'am.
Aro aka baka a ga yaya za ka yi wajen wato sarrafar da ita.
Na'am.
Shi ne qulillahumma malikal mulki.
Tu'til mulka man tasha.
Eh, ai mulki ɗin ba wai iya sarauta kaɗai ake nufi ba. A'a, duk abin da yake zai zama ka mallake shi.
Na'am.
To Allah Maɗaukakin Sarki shi ya mallake shi. Duk abin da za ka zama misali ka ce wannan abin nan naka ne, mallakar ka ce.
Na'am.
To Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya mallaki wannan mallakar taka.
Turƙashi.
Saboda haka ganin damarsa ne da ya baka, kuma in ya ga dama zai iya zarewa ya cire daga hannunka.
Babban magana. Sosai.
Yawwa, saboda haka kada mutum ya ɗauka cewa wannan abin nasa ne.
Na'am.
Wata ayar ta zo ta yi bayani ta ce wa atuhum min malillahi allazi atakum. Min malillahi.
Gaskiya ne. Mm. Ashe dukiyar ma ba ta mutum ba ce.
Kaga? Yawwa, ku ba su daga dukiyar Allah wanda yake ba ku aranta. Mai aro ya baka.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka kaga kenan mutum bai kamata ya ƙafafa akan abu kayan aro. Kayan aro ne ma a hannunsa, yawwa.
Gaskiya kam. Ƙwarai kuwa.
Ko ya riƙa wani nuna cewa kamar shi wata dabararsa ce ko wani abu. Wannan asali kenan. Saboda haka idan aka nasabta mallakar wannan dukiyar zuwa ga Allah, ana nufin wato haƙiƙanin wanda ya mallaki wannan dukiyar Allah Maɗaukakin Sarki ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Idan kuma aka mallaka, aka wato nasabta ta zuwa ɗan adam, ana nufin wato an raɓa masa mallakar ne dai kawai, amma ba shi ne haƙiƙanin wanda ya mallaka ba, kamar inda Allah yake cewa wala ta'kulu amwalahum wala ta'kulu amwalakum bainakum amwalakum, kaga aka ce amwalakum bainakum bil batil.
Mm. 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 Na'am.
Yawwa, kada ya zama wato ku ci dukiyarku a tsakaninku ta hanyar da take bata dace ba.
Na'am.
Kaga sai aka nasabta ta zuwa ɗan adam a nan wajen. To amma ana matsayin kayan aro ne kawai.
Um. Gaskiya ne.
To idan mutum ɗan adam ya sani cewa wanda ya mallaki wannan dukiyar Allah Maɗaukakin Sarki ne, shi kuma me zai yi ƙoƙari ya yi tasarrufi a cikin wannan dukiyar ta hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi don ya amfanar da bayin Allah.
Na'am.
Kuma kai ya yadda ya nema ta hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki bai shar'anta ba.
Na'am.
Shi yasa tambaya biyu za a yi masa.
Na'am. Assalamu.
Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dukiyar nan tasa Ta ina ya samo ta kuma ta ina ya ɓatar da ita. Wannan tambayoyin guda biyu kada ma ya zaton cewa zai tsira. Duk yawan dukiyar nan tasa, shi mai abin tambaya ne a wurin Allah akan wannan.
Duk abin da ka mallaka. Ma'ana duk ƙanƙantarsa, duk ƙanƙantarsa, duk yawansa.
Tambayoyi biyun nan da akwai su. Eh, duk ƙanƙantarsa da yawansu.
Taki.
Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin wato abin da ya kamata a ce mun fahimta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am. Na'am. So mutum ba zai tsaya ya yi abin yanzu mutum ba shi da damar ya ce dukiya ta ce dole in yi abin da na ga dama da ita.
Da ita. A ba zai abin da ya ga dama da ita ba.
Ba shi da wannan. Na'am.
Dukiyarsa ce, eh na'am.
Eh. Amma
Amma ta aro fa. Ta aro a shari'ance wato aro ne, ba kawai dai ya ce dukiyarsa, saboda yana faɗuwa yana mutuwa misali.
na'am. Saboda haka
Dukiyar ta tashi daga wannan mallakar tasa ta koma wajen waɗansu.
ba tasa ba ce ƙwarai sosai.
Bai isa kuma ya tasarrufi ba ko na abun nan.
Na'am.
Ko na yaya. Kan wannan.
Saboda haka dole zai yi abin ne gwargwadon yadda shari'a ta tsara mar.
Gwargwadon yadda shari'a ta bashi. Ma'ana yadda zai yi abin da ya ga dama da ita, wannan ba huruminsa ba ne.
Na'am.
Matuƙar ba biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki yake yi ba da ita. Amma in biyayya yake da Allah Maɗaukakin Sarki shi kenan sai ya zama wato wannan babu matsala, ba wani wanda zai kawo masa tangarɗa a wannan layin.
Na'am.
Eh.
Na'am. To shin shi dukiya a mahanga ta shari'a shi ne gaya ko kuma shi ne?
Na'am. Eh, kafin nan wato akwai wani abu mai mahimmanci da ya kamata mu fahimta akan dukiya. Yana cikin larura daga cikin darurori na rayuwa.
Yau kusan abin da nake so in tafi kenan ce maƙasid na shari'a shin shi daruri ne ko kuma hajiya ne ko kaza, ya abin yake?
Aha. Eh. Eh. A yana cikin daruri. Mallaka ma'ana eh, malamai da suke magana akan irin maƙasidu shari'a, wato manufofi ta shari'a.
Dukiya. Eh. Haka.
Wato akwai manufofi guda biyar da suka ƙirga a matsayin cewa Allah wato shari'a ta kiyaye abin nan, ta yi umarni ka kiyaye kuma a kiyaye maka ta hanyar samar da ita, ta hanyar rasar da ita.
Na'am.
Na farko shine mutum addininsa, na biyu ransa, na uku hankalinsa, na huɗu salsala, sannan na biyar dukiya.
Na'am.
Don haka dukiya tana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda yake larura ce daga cikin larura ta rayuwa. Kuma za mu ga cewa yawancin ayoyin da suka zo a Alƙur'ani akan dukiya sun muƙaranarsa da al'anfus ne. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Amwal ɗin ma ake fara ambata.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ko kuma a ambace su tare da abin nan da ‘ya'ya. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna.
Wa auladukum fitna.
Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Wannan me yana nuna mana girman mahimmancin wato dukiya.
Na'am.
Cewa kuma rayuwa musulunci addini ne na rayuwa. Kamar yadda wato addini ba zai tsaya ba sai da dukiya, sai da tallafi na dukiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa masu kuɗi suke da abin nan, suke da dauri mai girma. Masu dukiya suke da wato dauri mai girma wajen wato tallafawa addini.
Na'am.
Saboda addinin ba zai tsayu ba sai da dukiya.
Sai da dukiya.
A to yanzu misali aka ce ku tafi da'awa ta maguzawa, a ƙafa za ku tafi? A kaga ba za ku tafi a ƙafa ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma za ku sayi waɗansu abubuwan watakila wanda yake za ku ja ta'aliful qulub.
Na'am.
Za ku zama kun ja wato zuciyarsu zuwa abin da kuke kira zuwa gare shi. Wannan da me za ku yi? Da dukiya za ku yi.
Da dukiya za a yi.
Saboda haka ba wani abu da zai tsaya matuƙar babu wannan dukiya ɗin. Dole ne ma'ana ya zama abin nan. Idan ya zama mutum yana shiga ba shi da dukiya, ya yake kasancewa? Yana shiga cikin mawuyacin hali, cikin damuwa.
Yana cikin damuwa ƙwarai da gaske.
Ka ga cewa duk faɗin duniyar nan ta zama masa mai ƙunci.
Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Saboda yana ganin cewa abin nan. Duk lokacin da ya zama cewa rumbunsa ya kai fa to saura kwano biyu, uku, shi kenan fa gigicewa ta zo.
Abin da yake gani ya fi ƙarfi ya kasa. Inna lillahi.
Sannan abokin gaba zai rena ka idan ya zama baka da dukiya. Zai iya far maka duk lokacin da yake ganin dama.
Saboda yana ganin baka da shi.
Eh, saboda kuma ba za ka iya kare kanka ba. Ba ka da shi ba za ka iya kare kanka ba.
Sosai.
Amma inda kana da shi, za ka ma tattaro waɗanda yake za ka ma ce misali su zama su ne ma kariya a gare ka.
Sosai. Sosai kuwa.
Saboda haka dukiya wani ne wanda yake wani fage ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake jarrabar ɗan adam da shi. Akwai wanda yake cin jarrabawar ya zama ya samu A1, akwai wanda kuma yake zama ya zama ya yi asara sai ya zama sun kai shi sun baro shi, sai ya zama ya samu F9.
Gaskiya ne.
To saboda haka irin wannan wato kaifi ne guda biyu ita dukiya koyaushe.
Allah ke. Na'am. Na'am.
Eh.
Na'am.
Saboda haka dukiya ba gaya ba ce. Wannan tambayar da ka yi ba gaya ba ce, wasila ce.
Shi ne. Na'am. Na'am.
Me ake nufi da haka?
Duk wannan muhimmanci da muka faɗa na dukiya, cewa ba za ka yi kaza ba, addini ba zai tsaya ba sai da shi, waye da sauransu, duk da haka wasila ce ta tsayuwar waɗannan abubuwan, amma ba ita ce gaya ba. So ake ya zama ka ci gaba da rayuwa, so ake ka gyara rayuwar taka, so ake ka biya buƙatunka, so ake ka yi abubuwa na wajibai. Amma kuma wannan wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah.
Na'am.
Gaya din ita ce ad-daral akhirah.
Na'am.
Abinda Allah madaukin sarki ya azurta ka da shi, ya hore maka, abin da zaka nema da wannan, kaga ta zama wasila kenan.
Ta zama wasila.
Ma'ana ta zama maka tsani zuwa neman ad-daral akhirah.
Lahira. Na'am.
Wala tansa nasibaka minan dunya.
Na'am.
Amma kada ka mance rabanka a duniya.
Wato kai mutum ya yi tuƙuru ya nemi duniyarsa, amma kuma ya san cewa lahira yake nema da wannan.
Yawwa, ya nemi duniyarsa. Yawwa, amma wannan duniyar da zai nema ta zama masa tsani zuwa me?
Neman lahira.
Neman lahira.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa Amr ibn al-As, sahabinsa, radiyallahu anhu, yake cewa ni'mal malu salih lil mar'i salih.
Mm. Mm. Amin.
Ma dalla da dukiya wadda take nagartacciya mai kyau ga bawa wanda yake nagari.
Na'am.
Eh, kaga kenan idan ya zama lalatacce ne ya mallaki dukiya, shi kuma wata hanyar zai bi da ita ba wannan hanyar da abin nan ake ba.
Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa idan ya zama dukiya, ma'ana me ake nufi? Ka zama dukiyar ita take bauta maka, ba kai kake bauta mata ba. Yauwa, kamar yadda kai ma ka maimaita wannan ko?
Lallai ka ƙware.
Yauwa, kada ya zama kana bautar dukiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zama irin wannan.
Mm. Mm.
Wa anfiqu fi sabil wa la tulqu bi aydikum ila tahluka, wajen wato ciyarwa.
Ya talakati wa. Mm.
Haka Allah madaukin sarki ya faɗa.
Na'am.
Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Wato dukiyoyinku da 'ya'yanku sukan zama jarrabawa ne gare ku.
Gaskiya ne.
La tulhikum amwalukum wa auladukum an zikrillah.
Mm.
Wato kada dukiyoyinku da 'ya'yanku ya zama sun ɗauke muku hankali, sun shagaltar da ku daga ambatan Allah madaukin. Sai yake cewa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. To me amfanin dukiyar kenan?
Mm.
Wanda duk ya aikata wannan, yake cewa waɗannan su ne asararru. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kankat, yake cewa ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa Abdul qatifa, ta isa, ma'ana tar da bawa ya tsiyata wanda ya zama bawan dinari, ya tsiyata wanda ya zama wato bawan azurfa.
Mm. Mm.
Ma'ana kenan taro da kwabo, sile da sile, kawai shi a ce su ne a gabansa, su yake bautawa.
Su ne a gabansa. Mm.
Yake cewa ya tsiyata wannan mutum, wannan abin nan ƙarshen wato abin nan ya shiga da ya faɗa cikin, in aka bashi abin da za a bashi radiya, to shi kenan sai ya shiru.
Na'am.
Idan kuma ba a bashi ba, to a lokacin fa za a ji kansu da mutane.
In ya ji dumus ya shiru, mun bi.
Eh, in ya ji dumus ya shiru, in ya ji wayam, ya tada ƙayar baya.
In ya ji shiru kuma ya ce ya tada ƙayar baya.
Yake cewa wannan ta isa wantakas wa idza shika falan tuqish.
Na'am.
Yake cewa idan ma ya taka ƙaya, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada Allah ya sa ya samu matsefatar da za ta fito masa da ƙaya.
Assalam. Mm. La hawla wala quwwata illa saboda tsabagen.
Saboda wannan ba mutum ba ne.
Ya salamu.
Ma'ana ba mutum ba ne, bai san ma me yake abin nan ba a rayuwa.
Ai ko gashi nan yanzu an cika gari da irin waɗannan al'umma ƙwarai da gaske.
To ka gani sai ya zama abin nan,
Halayen mutane ya koma in ka ba su su zo, in baka ba su ba ba su zo ba.
ba za su zo ba.
In kana da shi a yi da kai, in ba ka da shi ba za a yi da kai ba.
A yi watsi da mutum.
Duk wannan halin ya zama wani kamar ma ɗabi'anmu ne kawai.
Gaskiya ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
To shi ne, to wannan gaskiya ba abin nan ba ne.
Malam, a minti 1 zuwa 2, akwai hanyoyin da mutum zai bi ya samu dukiya.
Na'am. Eh.
A shari'ance ya abin yake? Wace hanyoyi mutum zai bi ya samu dukiya?
To, aha. To akwai hanyoyi ne wato da yawa. Akwai hanyoyi waɗanda yake shari'a ta huwace wa mutum ya zama ya nemi dukiyarsa.
Mm.
Shi ne abin an fi min tayyibati ma kasabtum.
Na'am.
To su waɗannan hanyoyin su kansu akwai waɗanda yake jigo ne su, akwai waɗanda yake su kuma waɗanda suke sun yi rassa ne a cikin hanyoyin da za a nemi abin nan dukiya ɗin.
Na'am. Na'am.
Yauwa. Saboda haka hanyoyi da suke jigo ne wanda shari'a ta yarda da shi ya nemi dukiya, sai waɗansu suke cewa hanyoyi ne guda huɗu. Na farko, jinga da za a yi da mutum.
Mm.
Na biyu, fatauci. Na uku, noma. Na huɗu, sana'a. Ma'ana ƙira abin nan mutum zai abin nan. To waɗannan su ne wanda waɗansu malaman suka faɗa.
Akramakallah, waɗannan guda huɗun ya kamata a yi mana fashin baƙin su a shirinmu na gaba insha Allah ta'ala.
To masha Allah. To masha Allah.
Na ga lokaci ya harare mutum ɗazu an ɗaga min hannu kuma Amma dai na san cewa akwai bayanai.
Ok, na'am. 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 Na'am.
Insha Allah na ga shirinmu na gaba sai waɗannan hanyoyin da al'umma za su so su ƙara samun bayani sosai dangane da su.
Na'am. Insha Allahu ta'ala.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, duka duka saboda ƙuracewar lokaci a nan za mu gintse shirin, sai a mana afuwa a tara a shiri na gaba. A madadin malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma nake cewa na barku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.